Shede 'yan kuɗi ya fi addini, 'yan kuɗi ya fi mutunci, 'yan raraka, 'yan kwaram, wanda suka sa Malam Murtala Asada a gaba. Akwai wani sako da ɗazu nake saurara ta wato ainihin BBC Hausa. Ku yi haƙuri nan in yi playing ɗin wannan abun dan zai zama kusa ne musu. Me yasa ku malaman masu zagin Malam Murtala akan abin da yake kai? Idan Malam Murtala abin da yake kai gaskiya ne, me yasa ba za ku yi ta'ayidin sa ba? Me yasa duk lokacin da Malam Murtala ya yi suka akan ana zubar da jinin al'umman Najeriya bisa yaudara da siyasa, sai kun yi inkari akan sa? Ga shugaban Amnesty International, an yi hira da shi na Najeriya, ya yi bayani akan cewa a daina siyasantar da rayukan al'umma, a koma a yi riko da tsaro, amma me yasa har yanzu babu wanda ya kafa kyamara a kansa? Malaman mene? Malaman yan mene? Yan kuɗi yafi mutunci, yan kuɗi yafi addini. Yan kuɗi yafi addini. Bari ku ji kaɗan. Wai maganin ƙarya hallara ko? Bari mu ɗan yi playing kaɗan saboda tsayar da hujja. Shugaban Amnesty ne International aka yi hira da shi a yau. Bari ɗan duba sai mu yi playing. Saƙon ya kai musu masu zagin Malam Murtala ne, wai saboda rashin mutunci. Kai malam, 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 dole manzo Allah ya ce wa fitnatu ummati ne almal. Wai dan kuɗi ne fa wai suka koma wai suka sa wa Malam Murtala suna, wai suke ce masa turjin masallaci, saboda tsabaragen bambadanci. Mutumin da ya sai da kusan rayuwarsa, kullum magana yake yana haska wa gwamnati a yi kaza, al'umman kaza an zubar da jininsu akan kaza. Bari ku ji a takaici. Na'am.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi Allah wadai da kakkausan harshe kan kisan gillar da ake zargin 'yan bindiga sun yi wa wani malamin addinin Musulunci mai suna A ƙauyen Layin da
Ok, ba murya sosai ko? Ko yana ta sama? Yawa, bari mu yi haka.
Ta jihar Kaduna. Rahotanni sun ce Kuma limami a wani masallaci.
A haka yake. Ina sifikan ne? Wanne ne da?
Ya yi A daji.
Na.
Al'amarin da jama'ar yankin suke kuka yana aukuwa kusan a kullum. Daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty
Maganan shugaban Amnesty nake so ku ji a matsayin hujja.
Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Abin da ya samu wannan bawan Allah ne, shi wannan limami ya je yin ice a daji a waɗannan
Malami ne, afwan, malami ne na addinin Musulunci, ya tafi yin itace a Bina, a Kaduna, a Birnin Gwari ne ko? Ina jin shine yan wayannan yan kidnapping, yan abin nan din dajin nan suka kama shi, suka kashe shi, suka yi kaca-kaca da shi. Malamin addini fa malam. Wai an zo ana magana akan ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan, amma wai malamin da yake magana shine kuka kirkiri suna, wai ku ce masa wai shi turji ne na masallaci. Ko kuma turjin ina ne kai? Kai turjin ina ne kai? Kai kuma turjin naira ko? Allah ya jarabce mu da wasu irin mutane wallahi tallahi a Najeriya malam. Bari ku dan ji bayanin. Na saman ne?
Sosai akwai bakin gari kuma ya nuna kan cewa sun yi ne da gangan suka masa mummunan kisa da gilla da wulakanci domin su tsorata mutane, wasu nuna kan cewa wanda ake tunanin sun yi ba su yi ba.
To ko ya kuke kallon hakan?
Ka san a wannan yanki akwai wata yarjejeniyar sulhu da gwamnati ta yi da 'Yan ta'adda da suka addabi wannan yanki na Birnin Gwari tsawon Ba wai yau aka fara ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba.
Yawa, maganar sulhu. Birnin Gwari.
Da mutanen Birnin Gwari suna cikin bala'i tsawon shekara da shekaru. Amma aka ce an yi wani zaman sulhu ko kuma wani sasanci da su waɗannan 'yan bindiga. To amma wanda ya biyo baya shi ne sun dawo kuma suna ci gaba da aikata ta'addancin da suke yi da kisan gilla da sace mutane da ƙona dukiyar jama'a da kuma irin kisa da suka yi wa shi wannan malami.
Wannan malami.
Wannan ya nuna a fili akan cewa sasancin da aka yi bai da inganci, bai da tasiri kuma bai
Yawa, mahallin shahidin ya fita.
Waɗannan mutane ba mutane ne da
Abinda nake so da abinda nake so dama in yi bayani akan sa shine shi shugaban Amnesty din, something comrade wane ne, Isa Sanusi. Abinda ya faɗa ya ce an yi wani magana na yaudara da sunan cewa wai an yi sulhu da su, kuma bayan haka sun dawo suna kashe mutane. Wannan ƙarya ce kawai. Sai ce yana ba da shawari.
Hukuma wayanda suke da alaka da wannan abun, a cire siyasa a ciki. Dan Allah, menene abin da Murtala Asada yake faɗa ne wai? Kuma shin shi ya yadda akan maganan wannan sulhun? Bai yadda da shi ba. To amma shi da bai yadda da wannan sulhun ba, ya faɗi fahimtarsa a matsayinsa na ɗan Najeriya kuma malami. Kuma gashi shugaban Amnesty ya faɗi wannan abun sulhun nan, ya ce wannan maganan banza ne, babu wanda zai magana sulhu, ya ce sai wanda bai san me yake yi ba. A can gaba ga hujja, ya ce a can gaba ya ce ta yaya za ka yi kace da ka yi sulhu da mutum, alhalin ka ce ya dawo cikin gari, ya kashe baban wane, ya kashe kawun wane, kuma a zo ana kallon sa kuma ka ce zaman lafiya za a yi? Wannan maganar shi wani magana ne Murtala Asada yake yi shi a Sakwato? Wai akan me yake magana? Dukkanin abin da yake magana akan me yake yi ne? Ba akan wannan ba ne? To su yanzu duk abin da Murtala Asada yake yi, da ya sai da rayuwarsa ya shiga cikin fitina domin ganin cewa talakawan Najeriya, iya hatsarin da ya sa kansa a ciki dai a daina zubar da jinin al'umma, wannan su a wajen su ba abun yi ba ne, bal ma laƙaba masa sunan turjin masallaci suka yi. To ku kuma turazan ina ne ku? Ku turazan kuɗaɗe ne? Shine ku turazan kuɗaɗe ne. Kuma in ba rainin wayo ba, me yasa yanzu shugaban Amnesty BBC ta yi hira da shi, izuwa yanzu babu wanda ya kunna kyamara akan ku domin ya masa raddi? Saboda ko raina masa kurwa ko rainin hankali ne. To wai irin wayannan su ne wai malaman da za su zamo malamai a nan gaba? Ka ce min idan Allah ya jarabce ku, wayannan rayuwarku da kare hakkinku a hannunsu yake, wani hakki da su ya karɓa muku? Tir malam, tir wallahi. So saboda haka ba a sulhu da ɗan kidnapping. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa, ba a sulhu da ɗan kidnapping. Saboda haka shi yasa rashin mutunci da suke a Najeriya kusan an bar su ne. Ai ba wai ba mu da hukumar da za ta iya ɗaukar mataki ba ne akan su. Yawa. To Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen wannan fitina da wannan masifa. To saboda haka wannan ya kai mu ne zuwa ga ina? Wato ainihin mutum ya kasance idan har aka samu ɗan kidnapping, to hukunci ake yanke masa, hukunci ake yanke masa. An ji wannan? Wannan kenan. Muna bayani akan magana akan mene? Akan wancan maita da sauransu. To shi wannan Amir da aka zo aka yayyafa wa Suhaili, shikenan sai ya tashi. Wannan shi ake kira da suna kambun baka ko kambun ido. In Allah ya yarda, ranar da karatu ya zo, muka zo kan babin da yake magana kan sihiri, za mu yi bayani mai tsayi akan wannan da warware menene maita, menene al'ainu tsakaninsa a shari'a, saboda manzo Allah ya faɗa al'ainu haqqun, shi ciwo ne wancan. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce li anna Allah lam yaj'al hazihi asbaban, domin Allah madaukakin sarki bai sanya wannan a matsayin su ne sabubba ba. A Allah shine yake sabbaba. Kar ka sanya wannan cutan ta zamo ita ce mene, ko wayannan abubuwan su ne sabubba na warakanka akan kaza. Sai ya ce amma in itaqada annaha tadfa aw tarfa albala bi nafsi ya fa hadha shirkun akbar. Idan mutun ya raya a zuciyarsa layansa za ta tunkuɗe masa fitina, ko shehunsa, hoton shehunsa zai hana barawo shiga gida. Ka san haka ne? Ni ba ban gaskata wannan ba sai lokacin iyaka na budo iyaka nasta'in. Wani bawan Allah ya kira ni daga nan wani jiha ta gabashi, ya ce wallahi hoto idan ka zo ka ta yankunan mu, dan ka san mu a nan garin da sauƙi, za ka yi tafiya ta kai ta kilomita 10 baka ga hoton mai kurukuru ba. Eh, Shehu Dujal ba za ka ga hotonsa ba. Eh, ba za ka gani ba. So shine yake cewa, ya ce ai wallahi, ya ce malam ka gani abin da mu muke imani da shi, ya ce kakan ga hotunan a kofofin gidajenmu, saboda an ce wai shi wai in ka saka hoton shehu in ya sa ƙofar gida, wai barayi ba sa shiga gidan. Nace to kai yanzu tsakaninka da Allah sau nawa aka ma sata a gidan? Yace a bare iya irgawa ba. Nace to shine baka cire abun banza ba? Sun yi imani da abun fa. Yace kuma a masallatayya da ka gani in ka shiga wasu masallatayya a cikin garuruwan garin su can din, kusan yadda kwata ne ma nasu na yan dariƙa da yan faida suna nan. Sai yake cewa, ya ce ai in kaga hoton a gaban masallaci, to in muka yi sallan Inyasi ne yake daukawa ya kai. Baki da baki yake gaya min guguwar iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ne ta ce coco shi ya bari. Wallahi sanadin iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ya mene, ya tuba, ya tuba ya bari. Allah ya rahama wa dakta, Allah ya kai masa ladan. To duk wanda ya imani da wannan akan cewa wayannan abubuwan suna iya daga fitina, aw tarfa albala, ko su daga masa bala'i, ko su tunkuɗe masa, bi nafsiha, su ya kashin kansu, to fa haza shirkun akbar. To wannan ya shiga cikin babban shirka ba ƙarami ba. Li'annahu ta'alluqun bi ghairi Allah, domin ya ta'allakantar da ransa da wani Allah. Alqismu sani min ash-shirki al-asghar, kaso na biyu daga cikin ƙaramin shirka, Kaso na biyu cikin ƙaramin shirka shine shirkun khafi, shirka da yake buya, wa huwa shirku fil iradat, shine shirka a cikin nufi, wan niyyat, da kuma niyya, kan riya'i, kamar shirkar riya, yin abu dan san a sani, yin abu kai dan a ganka. Kai ne ka tashi da ka yi sallah, babu kowa a masallaci, sai ka yi fatihan ka a rugurguje yadda kake so, amma kana ganin sau ya dan bi bayan ka, sai ka faɗi alhamdulillahi. To ka ji tsoron Allah, za ka bar sallan a wajen. Yawa, alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Al'ada ne na Yahudu yin abu domin a mene? A yabe su. Kamar yadda hana abun buƙata wanda muke yi a cikin rayuwar mu, shi ma al'adan Yahudawa ne. Kana da cebur a gidanka, manjagara a gidanka, gatari a gidanka, sai a tambaye ka, dan ba mu aran gatari, ka ce babu. Ka san kana cikin wa yamna'una al-ma'un, hana abun buƙata. Manjagaran gidanka ba za ka ba da aro ba, cebur din gidanka ba za ka bayar ba, digan gidanka ba ka ba da aro. Eh malam, sai ka yi tokaciya, sai ka ce in na baka kana batarwa, kana gama aikin ka dawo min da shi, amma kar ka hana. Aya ne, wa yamna'una al-ma'un. In ba haka ba, aiki ayan da ta yi aiki akan ka. Allura ne kawai, kana da allura, yace dan taimaka min da allura zan ɗinka kaza, sai ka ce babu, kuma kana da shi. To ka ji tsoron Allah, al'adan Yahudu ne wannan. Ina fata an gane, baya cikin ɗabi'an musulmi. In dai kana da abu, in ana walakanta maka, sai kai tokaciya. Abinda wasu malamai suke faɗa akan haka, kamar yadda yake cikin fatawa mu'asira da suke bayani, shine irin.